Ne. Mutane huɗu zuwa biyar suka haura suka daba mishi wuƙa. A halin yanzu bincike muke da.
Rajiv, har zuwa yau neman ka nake ta yi. Na rubuta wasiƙu. Na yi ƙoƙarin samun lambar waya, amma ba wanda ya san inda ka je. Na yi matuƙar kewarka don na ɗauke ka aboki, amma kai ba haka bane a wajenka. Har yanzu kana da wannan ji da kan, saboda wannan ji da kan har mahaifinka ka kashe. Ranakun taɓewarka sun soma daga yau. Ka kashe waɗancan 'yan Tamil ɗin da ba su ci ba, ba su gani ba, ba kuma akan wani dalili ba. Ba zan ƙyale ka ba, sai ka ƙare rayuwarka a magarƙamar Singapore. Ka jira ka ga me zai faru.
Magargama ka ce? Ɗan'uwa, 'yan sanda ne suka yi mun nuni gare ka, har ma suka rage min hanya. Da muna yara kai kake nasara a komai, amma yau a shagon masarufi kake aiki. Yadda na gawurta a yanzu, samsam baka sani ba. A wannan duniyar, ni ke yanke wanda zai rayu da kuma wanda zai mutu.
Duk da ina aiki a shagon masarufi, amma ka rasa galaba a kaina.
Tun kawo kake da wutacciyar nasara? Wannan ba wani wasan yaranta ba ne, wannan duniya ce ta gaskiya. Kuma a wannan duniya na fi ka fikira nesa ba kusa ba. Kana so na tabbatar ma da haka? Kana ta wani kai ruwa rana akan mutanen Tamil. Wannan mutuwa kawai ta 'yan rakiya ce, da tafiyar atisaye na ya ritsa da su. Amma yanzu, na da ƙudurin sheke su. Ina kalubalantar ka. A yau zuwa ƙarfe 6 na maraice zan tabbatar ma daga cikin 'yan al'ummar Tamil da ke Singapore waɗanda kake matuƙar ƙauna, zan sheke wani na kusa da kai. Ba zan bar wannan ƙasar ba sai na yi hakan. Za ka iya nawa? Kana ga za ka iya dakatarwa?
Ina na ɗan lokaci. Je.